Allah Maɗaukaki ya ɗaukaka duk wanda ya ɗaukaka ne da ƙur'ani da imani. Duk wanda ka ya samu ɗaukaka, ɗaukakar da za a ambace shi ɗaukaka a wurin Allah, ɗaukakar da ita ake nufi da haƙiƙanin ɗaukaka, to Allah ne ya ɗaukaka shi. Ɗaukaka kuma da mai ɗaukaka shi? Da biyayyarsa ne, da imaninsa ga ƙur'ani, da yaddarsa da Allah Maɗaukaki, da abin da Allah ya wajabta a imani da shi. An fahimci wannan abu? A cikin Majmu'un Fatawa na Ibn Taymiyyah, juz'i na 4, wanda ya kawo mufassal itikadin salaf, shi ya bayani, yana bayanin cewa duk wani mutum da kaga ya ɗaukaka a musulunci, to ya ɗaukaka ne saboda biyayya ga ƙur'ani da imani. Duk wani malami da zaka ji an ce malami ne babba, me dalilin ɗaukakarsa? Biyayya ce ga ƙur'ani, ko saboda kuma imanin da yake da shi ne. Malamai nawa aka yi dubbai da suka rayu da su Imam Maliku, su al-Imam Shafi, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, amma su aka fi ambata? An fi ambata waɗannan. Akwai malamai da yawa a zamaninsu, amma an fi ambatar waɗannan in kana zancen harkar fiƙo. Haka nan ka zo wani ɓangaren na tafsiri, haka za ka ji wani majmu'a na malamai, ɓangaren tauhidi haka, ɓangaren hadisi haka za ka ji. To gwargwadon taimakon da mutum ya yi wa addini da yadda da shi da tsayawa da ikhlasi, gwargwadon irin ɗaukakar da Allah zai bashi. Kuma duk mutumin da zai samu wata ɗaukaka in ba ta wannan ɓangaren ba, ba sunanta ɗaukaka ba. Ɗaukaka ta duniya ba ita ake faɗa ba, ta duniya ta abin duniya, ta mulki, a siyasa, a ce wani kaza ne, yana wannan matsayin ne a wani lamari na duniya, ba saboda ƙur'ani, ba saboda imani ba ne. An haƙiƙanin ɗaukaka ita ce wadda mutum zai same ta sakamakon bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda da abin da Allah ya aiko. Hakanan duk mutumin da Allah ya ƙasƙanta shi, ya wulaƙanta shi, to ya wulaƙanta shi ne saboda me? Saboda ƙin imani, saboda ƙin bin Alƙur'ani. Me yasa Allah maɗauki, ku duba ku gani kamar da suke faɗi, saboda musulunci Allah ya ɗaukaka Bilal, ko Bilal gashi mutumin Habasha ne, ba shi da dangantaka ta jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma saboda imaninsa da ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya matsayinsa yake a musulunci? Ko wannan ya san Bilal. Haka ne ko ba haka ba ne? Ina Abu Jahal, ina Abu Lahab? Kowanne ɗaya daga cikinsu fa baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dangantaka ta jini sosai, amma kuma ina suke? Har karanta muke a Qur'ani, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Kowa yana karanta wannan Alqur'ani. Abu Lahab ɗin kuma fa baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya san ba zai imani ba, bai imanin ba, kuma ya saukar mana da wannan ayoyi muna karantawa har kiyama, kuma bai musulunta ba, ba zai musulunta ba. Ya mutu ya bar duniya bai musulunta ba, ya samu kaskanci, kuma an gaya mana dan wuta ne. Dan me? Saboda bai bi Alqur'ani ba, bai yi imani da shi ba, bai bi manzon da Allah ya aiko ba. Bilal ko da ya zo ba a san shi ba. Ina Salman al-Farisi, abil Islam la abali siwahu, ko idza iftakharu bi Qais aw Tamim. Waye baban kai ce musulunci? Yayin da wannan suke alfahari da kabila kaza, wannan da kabila kaza, shi babansa shine al-Islam. To amma kun ga labarinsa mun same shi. Ɗaukaka ita ce ɗaukaka da ake samu, ba ɗaukaka ta duniya ba. Ka je ka duba sauran sahabbai da suka sha wahala. Khabbab ibn al-Arat tun a Maka aka gama da su. Ammar ibn Yasir da ƙyar aka tsira daga Maka aka yi Madina, aka yi hijira, da sauransu da suka sha wahala, suka sha wahalar duniyar nan suka batta, amma ɗaukaka fa gashi muna karanta labarinsu. Don haka ɗaukaka ita ce wadda Allah ya wa mutum sakamakon imani da kuma wato biyayya ga Alƙur'ani da yadda da shi. Duk kuma wanda ya kafirce wa Allah, za ga Allah ya kaskanta shi. Zaka babu wata ɗaukaka da kafiri zai samu ko wani mai karkacewa daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta ko ya same ta a duniya ka ɗauka wata ɗaukaka ce. Duk mai bid'a ba zai samu ɗaukaka ba.
Ko ka ganta a duniya a riga da surutu, to abun Allah babu. Duk mai barin hanyar manzon Allah so yaji baya santa, baya yana kyamarta, ba ita zai bi ba, yana ganin ba a nan shiriya take ba, to duk abin da ke ciki ba sunansa ɗaukaka ba. Ɗaukaka ba ita ce kuɗi ba, ɗaukaka ba ita ce matsayin da za a ce kai ne wane, kai ne shugaba kaza, kai ne mai unguwa kaza, kai ne kaza, ba shi ba ne. Ɗaukaka ita ce Allah ya girmama ka saboda matsayin da kake da shi a imani da addininsa da kuma taimakawa littafinsa. Allah taimake mu.